أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. A dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mafificin annabawa da manzanni, shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa maɗaukaka. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yanzu za mu ci gaba da karatunmu a cikin darasinmu a cikin ilimin falaki, wanda karatunmu da muka yi a baya mun ce za mu bayyana maku a ranar da watan Ramadana zai kama na wannan shekarar wanda yake gabato mu na shekara ta Hijiriya ta 1445, wanda kuma mun ce za mu bayyana maku a ranar da za a haifi watan da kuma lokacin da za a ga watan a bayan rana ta faɗi, da kuma lokacin da watan zai dinga samu a kullum yana faɗuwa bayan rana ta faɗi. Sannan kuma mun ce za mu bayyana maku a wannan ranar da za a ga watan bayan rana ta faɗi, ta wane ɓangare za a gan shi a ɓangaren yamma bayan rana ta faɗi. Ma'ana za a gan shi ne a ɓangaren yamma maso kudu ne, ko kuma za a gan shi ne a ɓangaren yamma maso arewa, ko kuma za a ga watan a ɓangaren tsakiyar yamma. Sannan kuma mun ce za mu bayyana muku yadda tsayuwar watan za ta kasance a wannan ranar. Sannan kuma bayan haka mun ce za mu bayyana muku a yadda za ku san watan musulunci wanda zai yi kwana 29 da kuma watan musulunci wanda zai yi kwana 30. Sannan kuma bayan haka mun ce za mu bayyana muku a dalilin da yasa a duk ƙarshen watan musulunci wata yake ɓuya na dare ɗaya, sannan ya bayyana a matsayin sabon jinjirin wata, ko kuma yake ɓuya na dare biyu sannan ya bayyana a matsayin sabon jinjirin wata. Wanda kuma mun ce za mu bayyana muku a dalilin da yasa daga ranar da aka haifi wata, ranar da za a ga wata, haskensa yake ƙaruwa har zuwa ya cika haskensa, shine ranar 14 ga wata, wanda kuma daga wannan ranar a haskensa, daga wannan rana ta 14 ga wata zuwa 15 ga wata, haskensa kuma zai fara raguwa har zuwa haskensa ya koma kamar yadda ya fara ƙaruwa a farkonsa. Wanda duka mun ce za mu bayyana muku wa'annan abubuwa, amma sakamakon a bayani da muka fara akan rana da wata, domin mun ce za mu ɗan yi bayani akan abin da ya shafi rana da wata, wanda a cikin darasi na ɗaya ba mu samu mun kawo muku wannan bayanin ba. Sannan kuma mun sake yin darasi, mun ci gaba da yin darasi na biyu, shi ma lokaci ya zo ya abun nan, lokaci ya zo ya ƙare muna, wanda kuma yanzu za mu ɗora akan darasi na uku, wanda insha Allahu dai a cikin wannan darasi na uku insha Allahu za mu bayyana muku a abubuwan da muka faɗa a yanzu insha Allahu. A darasi na biyu, ƙarshen darasi na biyu da muka kai ƙarshensa, muna kan magana, mun gama maganar rana, mun koma akan maganar wata. Mun koma magana akan wata kuma, wanda insha Allah yanzu akan shi za mu koma. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunul qadim. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa yana cewa haƙiƙa wata mun ƙaddara masa masaukai tun daga farkon haskensa har zuwa ya koma ya dushashe, tun daga lokacin da aka haifi wata, ma'ana ya nisanta da rana ya bayyana, har zuwa kuma ya koma ya riski ranar, ya zama haskensa ya dushashe. Wanda kuma wa'annan almanazil ɗin, munziloli, wanda insha Allahu su ƙwaya 28 ne, wanda kuma a inda Allah Subhanahu wata'ala ya kawo su wa'annan munziloli a dai cikin kalmar kamar ɗin ne dai, kalmar kamar a ciki Allah kuma ya bayyana wa'annan munziloli guda 28, kuma ya bayyana yadda wata yake tafiya akan kowace munzila, akan darajar da yake samu da ƙiƙar da yake samu akan kuma kowace munzila.
Wanda insha Allah duka za mu yi bayani akan haka. Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma ya ci gaba da cewa a huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa shine wanda ya sanya wa rana haske, kuma haƙiƙa shine wanda ya sanya wata haske, kuma ya ƙaddara masu masaukai domin mu san adadin shekara da lissafi. Ba dan komai ba Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan sai dan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa yana bayyana ayoyinsa ga mutane masu sani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa a ash-shamsu wal qamaru bi husban. Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle rana da wata suna tafiya akan lissafi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma wa shamsu wal qamaru husbana. Allah subhanahu wata'ala ya ce rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. To yaya za mu san lissafin a tafiyar rana da wata take yi? Wanda insha Allah ta hanyar inda Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani ash-shamsu wal qamaru bi husban. A wannan ciki ne akwai natijar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya na gano wannan a ciki, wanda insha Allah tunda ni na yi bincike a cikin Alƙur'ani mai girma na gano haka, wanda insha Allah kuma na son zan bayyana ma duniya yadda tsarin abubuwan suke tafiya. A sannan kuma akan abin da ya shafi a maganar shi wata ɗin. A wata yana da wata kalar tafiya da yake yi guda uku, wanda insha Allah yana so in bayyana ma duniya wannan tafiyar. Akwai tafiyar da yake yi ta karan kansa, wadda yana zagaye wannan da'ira ta falakin burjai ga baki ɗayanta a cikin kwana 27 da awa 12. Wanda kuma tafiyar da yake yi wanda yake zagaye duniya, wanda duniya take zagaye rana, a shi kuma wannan tafiyar wata yana zagaya duniya a tare da tafiyar da duniya take yi, wanda shi yana zagaye duniya, shi kuma rana, wanda shi wata yana zagaye duniya, ita kuma duniya tana zagaya a rana, wanda a wannan tafiyar shi kuma wata yana samun a kwanaki 29 da awa 12 da minti 44, wanda insha Allah shi ma za mu zo mu yi bayani a kan haka. Wanda kuma a ita kuma duniya a kullum akwai zagayen da take yi na karan kanta, wanda kuma tana zagaye a cikin awa 24, wanda kuma akwai zagayen da take yi wanda take yi ma rana, wanda kuma tana zagaye rana a cikin kwanaki 360, wanda take zagaye wannan da'ira ta falakin burujai. Sai kuma zagayen da wata yake yi, wanda shi kuma zagaye ne wanda da wata da sauran taurari da rana, wanda zagaye ne wanda suke yi na zahiriya wanda muke ganin shi a kullum, suna fitowa daga gabas su faɗi zuwa yamma a cikin awa 24. Wanda wannan ba iya wata ba, rana da wata da dukkan taurari da kawakibus sayyara da ma taurarin da ba sa tafiya, ma'ana alkawakibus thabit, wanda dukkansu suna wannan zagaye daga gabas zuwa yamma, wanda kuma sanadiyar wannan zagaye da suke na awa 24, wanda shine wannan da'ira ta falakin burujai wanda take zagayawa da wayannan taurari. Domin za da'iratul buruj ita ce take wannan zagaye a cikin awa 24 so ɗaya a rana, wanda take zagayawa da wannan taurari so a cikin awa 24 a rana a kullum kenan. Wanda shi wannan zagaye da taurari muke ganin su na zahiriya, wannan tafiya ce ba ta karan kansu ba, amma tafiya wadda suke ta karan kansu yanzu gashi na bayyana muku a zagayen da wata yake yi a na karan kansa, wanda na bayyana muku insha Allahu. Kuma yanzu za mu cire a wannan natija ɗin a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kafin lokacin bari in ɗora ita wannan da'iratul buruj, wanda in bayyana wa mutane yadda abin yake insha Allahu. Na'am. Kamar yadda za ku gani, wannan ita ce da'iratul buruj. Wannan da'ira ita ce wadda take zagayawa da taurari na zahiriya a kullum a cikin awa 24, wanda kuma a kullum in za ta yi zagaye, Farkon zagayenta shine burjin da rana yake a kai da safe wanda zai yi ɗali'i a kan shi ne kuma wannan da'ira za ta fara zagayawa har zuwa rana ta tafi, har zuwa rana ta je ɓangaren yamma, har zuwa burjin da rana take ciki, har zuwa ta sake zagayowa ɓangaren gabas, wanda a cikin awa 24, wanda a kullun a wannan da'ira ta falakin buruji take zagayawa da wa'annan taurari ga baki ɗaya a tafiyar da suke yi ta zahiriya wadda muke gani. Tafiyar da suke yi kuma ta baɗiniya ita ce tafiyar da suke a cikin burujai, wanda mun riga mun sani duka taurari suna da bambancin tafiyar da suke yi a cikin burujai, wanda za mu ga cewa wani in ya shiga buruji, kamar kamar in ya hau kan kowane buruji yana kwana 2 da rabin wuni, rana kuma tana kwana 30 a ciki. Shi kuma ɓangaren abin da ya shafi a Uɗarida yana kwana 26, sannan kuma Zahara tana kwana 27, sai Mushtari yana shekara 1, sai kuma a Zuhal yana shekara 2 da rabi, wanda kun ga akwai sassaɓanin a tafiyar da suke yi a cikin burujai, wanda wannan tafiya ce ta karan kansu wadda suke yi. Sai kuma tafiyar da kamar yake, wanda nace muku kamar yana zagaye wannan da'iratul buruj a cikin kwana 27 da awa 12 yake wannan zagayen, wanda kuma na gaya muku cewa a ƙur'ani ya tabbatar da haka, wanda insha Allah a cikin bayanan da za mu kawo. A misali shine muƙaddara wannan shine falakin kamar, wannan shine falakin kamar wanda yake zagaye duniya, wannan kuma shine falakin rana wanda take zagaye duniya. A lokacin da ya zama cewa kamar zai fara tafiya, mai kaddara a ce wannan shine wata yana cikin falakinsa, lokacin da zai fara tafiya ya je ya zagaye wannan falakin gabaki ɗaya na burjai, ma'ana ya fara tafiya a cikin burjin Jadayu misali, kafin ya sake zuwa ya zagayo ya sake dawowa a cikin burjin Jadayu, wanda zai ba mu kwana 27 da awa 12 daidai. Wanda kuma ita kuma rana a lokacin da ya zama cewa a tafiya kuma da yake yi da rana, wanda a lokacin da ya zama ita a ce kuma rana ita tana nan, lokacin da rana tana nan wajen, sai ya zama cewa gashi duka suna kan daraja ɗaya, suna kan kuma ƙiƙa ɗaya, wanda daga lokacin kamar zai fara wannan zagaye, to kafin ya je ya zagayo a kwana 27, tunda ita rana tana kwana 30 a kowane burji, sai ya zama ita rana ta ci kusan munzila biyu da ta ci munzila biyu, tana kan munzila ta uku, sai ya zama cewa rana tana nan. To tunda rana tana nan, kafin kamar ya je ya tadda ita a daidai munzilar da take a wannan darajar da take, ya zo daidai saitinta, sai ya zama akwai kwana 2 da awa 12 a tsakaninsu. Akwai kwana 2 da awa 12 a tsakanin lokacin da kamar zai je ya tadda rana, wanda shine a tafiyar da yake yi, wanda yake zagaye duniya da kuma duniya zagayen da take yi ma rana. Wanda kuma insha Allah game da magana abin da ya shafi a zagayen da duniya take yi wa rana, wanda shi ma insha Allah za mu kawo a maganganun malamai da yawa akan haka. Daga cikin wasu malamai na falaki, kamar Malam Baɗalaimus ya tafi akan cewa rana da wata da taurari su ne suke zagaye duniya, ba wai duniya ce take zagaye rana ba, a cikin wani littafin sana Al-Mujassadi, in ban manta sunan in littafin ba. Malam Baɗalaimus ya yi magana akan zagayen da duniya take yi ma rana. Sannan kuma akwai malaman a Yunani, su ma sun tabbatar da cewa taurari ne da rana da wata ne da taurari suke zagaye duniya, ba wai duniya ce take zagaya abun nan rana ba. Sannan kuma wasu malamai su kuma sun tafi kan cewa a duniya ce kullum take zagaye rana har zuwa ta kewaya ta a wannan da'iratul buruj wadda muka kawo a kwana 360, wanda kuma insha Allah duka za mu kawo bayanan kowanne malamai daga cikinsu, wanda kuma za mu faɗi dalilin kowanne malamai daga ɓangaren su a kan abin da ya shafi shin duniya ce take zagaye rana ko kuma a rana ce take zagaye duniya.
Wanda insha Allah duka za mu yi a bayani akan haka. Kamar yadda suka kawo yadda tsarin yake shine, wannan shine falakin kamar. Wannan shine falakin kamar, wanda muƙaddara wannan shine wata. Wannan shine wata, wannan kuma ita ce duniyarmu. Wannan ita ce duniyarmu, wanda wata yana zagaya a duniyarmu a cikin kwana 30, wanda za mu gani ko mu ce kwana 29, a kwana 29 da awa 12 da minti 44, wanda shi kamar yake zagaye duniyarmu. Sai kuma ita kuma duniyarmu, a wannan kuma shine a falakin duniyarmu, wanda kuma ga rana, wanda kuma za mu ga cewa kamar yadda suka kawo cewa nan kuma duniya ce kuma take zagaye rana a cikin waccan da'ira, a cikin waccan da'ira wadda take zagaye rana haka a cikin kwana 360, wanda kuma akwai tafiyar da take yi ta karan kanta ita ma duniya a cikin awa 24 a kullum, wanda tana tafiya daga ɓangaren yamma zuwa gabas, ta sake komawa kuma daga gabas zuwa yamma a cikin awa 24, wanda kuma akan zagayen da take na karan kanta kuma take matsawa a cikin wa'annan burjai, take matsawa a cikin wa'annan burjai 12, wanda tana tafiyar ta kuma take matsawa, take matsawa har ta je ta zagayo, ta zagaye rana a cikin kwana 360, kamar yadda muke gani. Wanda shi kuma a dalilin da yasa cewa duk ranar 27, a duk ranar 28 sai ya zama cewa daga wannan ranar zai zama wata ya faɗa hasken rana, wanda ba za a ga wata ba sai dai a ga sabon wata. Shine sakamakon zagayen da wata yake yi wa duniya, wanda lokacin da wata ya zo nan wajen, wanda ya shiga hasken rana, wanda sai ya zama zai baka kwana 28, wanda insha Allah za mu kawo bayani, sai ya zama cewa ya faɗa hasken rana, sai ya zama cewa daga lokacin ba za a sake ganin wata ba har sai ya wuce rana, wanda ya zo kamar nan wajen, wanda daga wani lokacin shi wata ɗin zai bayyana, wanda ya wuce haskensa ya nisanci rana, wanda daga lokacin kuma zai bayyana, za a gan shi a cikin duniya. Wanda insha Allah duka yanzu za mu kawo bayanin akan abin da yake faruwa akan haka. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa rana da wata suna tafiya ne a kan lissafi. Idan muka ɗauki kalmar ash-shamsu, kalmar ash-shamsu, in muka ɗauki kuma kalmar alƙamar, a adadi na haruffa za mu ce sinun tana da 60, sai mu ce mimun tana da adadi 40, shinun kuma tana da adadi 300, sai lamun tana da adadi 30, sai alifun yana da adadi 1. Sai kuma a alƙamar za mu ce kuma ra'un tana da adadi 200, sai kuma mimun yana da adadi 40, sai ƙafun tana da adadi 100, sai lamun yana da adadi 30, sai kuma alifun yana da adadi 1. Idan muka ɗauki adadin, idan muka haɗa 60 plus 40 plus 300 plus 30 plus 1, abinda za mu samu 431. Idan muka ɗauki kuma adadin alƙamar, sai mu ce 200 plus 40 plus 100 plus 30 plus 1, abinda zai bamu 371. Adadin rana yana da 431. Adadin rana yana da 431, adadin kuma wata yana da 371. A cikin 431, idan muka cire 371, abinda zai bamu saura 60. Wannan 60 ɗin shine abin da yake awa 60, shine abin da yake tsakanin daga lokacin da kamar ya gama zagayensa a wannan da'ira, zagayensa na kwana 27 da muka ce da awa 12, wanda kafin ya je ya tadda rana ya wuce ta, wanda akwai kwana 2 da awa 12, wanda awa 60, idan muka ce awa 60 tana da kwana 2 da awa 12.
Wanda idan muka ce 24 so biyu, wanda 24 shine kwana ɗaya, 24 so biyu, kun ga kwana biyu kenan, 48, sai awa 12 in muka haɗa shine zai bamu a awa 60. Wanda za mu ga cewa a duk ƙarshen wata, wata yana fara zagayensa ne akan wannan burji a daidai setin da suke daraja ɗaya da rana, daƙiƙa ɗaya a cikin burji ɗaya akan munzila ɗaya. Wanda daga lokacin da kuma wata ya wuce rana, kafin ya je ya zagayowa daidai inda suka yi wannan muƙarana, wata yana da kwana 27 da awa 12, wanda daga lokacin kuma wata zai zama ya ɓuya, ba za a gan shi ba har sai ya wuce rana na kwana 2 da wannan awa 12, wanda insha Allah duka za mu yi bayani a kai. Nan mun gano cewa a wannan awa 60 da muka haɗa adadin ashamsu wal qamar, da muka haɗa adadin ashamsu da adadin alƙamar, da muka cire sai ya bamu 60. Wannan 60 shine muka gano cewa kwana 2 da awa 12. To shikenan, kwana 2 da awa 12. Idan muka ɗauki adadin alƙamar, adadin alƙamar yana da 371 kamar yadda muka ce. Idan muka cire da'iratul buruj, ma'ana a daraja ta da'iratul buruj, daraja ta da'iratul buruj kuma tana da daraja 360. Idan muka cire cikin 370, idan muka cire 360, abinda zai bamu a 11 za ta ragu. Wannan 11n ita ce bambancin kwanakin shekarar miladiya da kwanakin shekarar hijiriya. Domin shekarar miladiya tana kwana 365 da awa 6. Sannan kuma shekarar hijiriya tana kwana 354. Idan muka cire a kwana 365, in muka cire kwanakin shekarar hijiriya kwana 354, abinda zai bamu 11 ce za ta ragu. Wannan shine abinda Allah subhanahu wataala ya kawo tsakanin rana da wata, wanda a cikinsu ne kuma za a cire kwanakin shekarar miladiya da kuma kwanakin shekarar hijiriya. Sannan kuma abin da ya saura a cikinsu shine zai baka kwanakin da yake tsakanin shekarar hijiriya da shekarar miladiya. Kuma shi yake baka cewa tsakanin wata ya kama rana akwai kwana 2 da awa 12 insha Allah. To shikenan, kamar yadda muka ce kwana 27 wata yake yi, wata yana kwana 27 da awa 12 wanda yake zagayen kansa, wanda yake zagaye da'iratul buruj. To idan muka ce wannan goma, idan muka ce waccan 60 ɗin ta farko, awa 60 ta farko, sai mu buga ta sau kwana 11. Idan muka buga awa 60 sau kwana 11, abinda zai bamu, zai bamu awa 660. Awa 660, abinda zai bamu kenan awa 660, awa 660. Idan muka zo muka raba ta da 24, abinda zai bamu, zai bamu kwana 27 da awa 12. Wannan kwana 27 da awa 12 shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ma wata a tafiyarsa da yake yi ta haske wadda duniya take gani. Kuma abun al'ajabi, abin da zai ba duniya mamaki a cikin wannan bayanin shine, watan za mu gane cewa a cikin Alƙur'ani mai girma kalmar ƙamar, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kalmar ƙamar so 27. Sai kuma inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kalma, kuma inda Allah subhanahu wata'ala ya fara magana akan wata a cikin Alƙur'ani mai girma, in ban manta ba, a cikin Suratul Baqara a aya ta 189, in ban manta ba, wanda Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka anil ahilla, wanda Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka ya Rasulullahi game da jinjirin wata, wanda Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu shi wata a lokaci ne wanda mutane suke lissafi da kuma aikin haji. Wanda idan muka gane cewa da Allah ya yi magana akan ahilla, jinjirin wata, wanda shi yake nuna maka cewa a duk rana 27 da awa 12, wanda idan muka ɗauki complete rana 27, sai mu ga cewa to awa 12n nan za su fada a cikin rana 28, awa 12. To wanda idan an yi sa'a, idan muna son mu gane wata wanda zai yi kwana, idan muna son mu gane wata wanda zai yi kwana 29 ya ƙare, da kuma wata wanda zai yi kwana 30, duk rana 28 ga wata, bayan sallar asuba da 'yan wasu mintuna, ka tsaya ka kalli gabas. Idan ka ga Wata a wannan ranar ya hudo, to tabbas wannan watan ka kaddara masa kwana 30 zai yi, domin ranar 29 tabbas ba za a ga watan ba, watan kwana 30 zai cicci. Idan kuma Allah ya sa rana 28 sai ka ga baka ga wata ba da safe bayan sallar asuba, in ba ga wata ba, to ka kaddara masa wannan watan kwana 29 zai yi ya ƙare. Wanda shine haka Allah subhanahu wataala ya kaddara a game da wannan ayoyi da muka kawo, wanda muka cire adadin tafiyar kamar a ciki, tafiyar sa'in ta haske. Wannan ina fatan duniya za ta fahimta akan abin da nake magana a kansa. Sannan kuma daga wannan zaka gane cewa wata wanda zai yi kwana 29, sai kuma wata wanda zai yi a kwana 30. Wanda kuma hanya ta biyu wadda zaka gane kuma watan da zai yi kwana 29 ko kuma wata wanda zai yi kwana 30. Hanya ta biyu ita ce a duk ranar 14 ga wata, ranar da wata yake cike haskensa, ka kula idan ka ga rana ta je faɗuwa, in ka ga wata ya keto sun yi muƙabala da rana, ma'ana wata yana kallon rana, to wannan wata ka kaddara masa kwana 29 zai yi ya ƙare. In kuma ka ga cewa har rana ta faɗi ranar 14 ga wata, in ya zama baka ga wata ba a wannan ranar, sai bayan da rana ta faɗi sai watan ya keto, to ka kaddara masa shi wannan watan kwana 30 zai yi. Wannan shine al'adar wata, yadda za a gane wata mai kwana 29 da kuma da za a gane wata mai kwana 30, wanda insha Allah kuma muna ci gaba da karatu insha Allah akan haka. Sai yadda za mu gane wata daraja nawa a cikin awa nawa yake samun daraja ɗaya, sannan a cikin kuma minti nawa yake samun ƙiƙa. Wanda mun riga mun sani wata idan ya shiga buruji, wanda kwana 2 da rabin wuni yake yi, wanda mun riga mun sani cewa yana kwana 2 da rabin wuni, a cikin wannan kwana 2 da rabin wuni a ciki yake samun daraja 30, wanda saɓanin rana ita kuma sai ta kwana 30 take samun daraja a 30 kamar yadda muka kawo. Sannan ita kuma rana tana samun duk cikin awa 24 tana samun daraja ɗaya, sannan duk cikin minti 24 tana samun ƙiƙa ɗaya. Shi kuma wata duk cikin minti 112 yana samun daraja ɗaya, sannan kuma duk cikin minti 2 wata yana samun ƙiƙa ɗaya da sawani 4 da sawali 18, wanda insha Allah kuma Allah subhanahu wataala duka ya kawo wannan ne a cikin kalmar kamar, kamar yadda zan bayyana ma duniya. Da kuma Allah subhanahu wataala da ya ce kuma a wal qamara qaddarnahu manazila a hatta adakal ujunul qadim. Allah subhanahu wataala ya ce lalle wata ya kaddara masa masaukai. Wayannan masaukai su ne almunazil 28, wanda insha Allah shi ma zan kawo yadda wata yake tafiya a cikin su da yadda wata yake samun haske, yake karuwar samun haske a cikin insha Allah. Idan muka ɗauki kalmar kamar, idan muka ɗauki kalmar kamar, kalmar kamar tana da adadi nawa? Kalmar kamar tana da adadi 340, tana da adadi 340. Za mu ce ra'un tana da 200, mimun tana da 40, kafin kuma tana da 100. Idan ka haɗa wani adadi zai baka 340. To idan muna son mu gano munzilolin da Allah subhanahu wataala ya ce wanda wata yake tafiya a kansu, idan muna son mu gane munzila nawa ne, to shikenan sai mu ce to 340 sai mu raba su da adadin haruffan la ilaha illallah. Adadin haruffan la ilaha illallah tana da harafi 12, ko kuma mu raba su da adadin alburuj, domin harafin la ilaha illallah kowane harafi ɗaya yana ɗaukar yana riƙe da buruji ɗaya, wanda in kaga tun da la ilaha illallah harafi 12 ce, da haka burujai ma su ma guda 12 ne, wanda akwai karatu a nan mai ɗimbin yawa wanda za mu fitar da shi, wanda za mu nuna ma duniya akan wannan harufa na la ilaha illallah da kuma wanda su ne adadin burujai. Akwai abu mai ban ta'ajibi a cikin wannan karatu da za mu yi zuwa gaba. Idan muka ce to sai mu raba, idan muka raba 340 muka raba da 12, Abinda zai bamu za ta shiga so 28, abinda zai ragu huɗu ce za ta ragu. Wannan su ne munziloli 28 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, wanda kuma ga sunan tun daga Nuɗuha, Baɗani, Surayya da Brana har zuwa Batsanar Hutu 28, wanda kuma a cikinsu ne wata yake tafiya, wanda insha Allah za mu zo mu yi bayani a kan haka. Sai mu ce munzila 28 zai shiga su 28, wanda shine adadin munzila 28. Wannan kuma huɗu ce za ta yi saura. To wannan huɗu da ta yi saura, sai muna son mu gano cewa to wata a minti nawa yake samun daraja ɗaya. Sai mu ce wannan huɗu sai mu buga ta sau 28. Idan muka buga huɗu sau 28, sai mu ce huɗu sau 28, mun samu minti 112. Sai mu ce wata yana duk minti 112 wata yana samun daraja ɗaya akan kowace munzila. Sannan kuma kowace munzila tana da daraja 13, wadda kuma wata a kullum yake zagayawa a kullum. Idan muna son mu gane cewa wata a kullum awa nawa yake zagaye kowace munzila, sai mu ce to minti 112, sai mu buga shi a minti 112, sai mu buga shi so adadin darajar munzila, shine daraja 13. Sai mu ga cewa to minti 112 sai mu buga sau darajar munzila, abinda zai bamu 1000, minti 1456. Minti 1456 sai mu raba shi da awoyi, sai mu gani, mu ga awa nawa ne. Sai mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da 1 da 2 da 3 da 4. Sai mu ce mun samu awa 24 da minti 16. Sai mu ce a kullum kamar yana bin kowace munzila a cikin awa 24 da minti 16 yake samun daraja 13 akan kowace munzila. A cikin awa 24 da minti 16 yake bin kowace munzila, yake bin kowace munzila a kullum har zuwa ya je ya zagaya su ga baki ɗaya. Idan kuma muna son mu gane cewa shi kamar ɗin kuma a duk minti nawa yake samun ƙiƙa, wanda mun riga mun san da cewa ƙiƙa 60 shine is equal to daraja ɗaya. Ƙiƙa 60 shine daraja ɗaya na kamar. To sai mu ce a minti nawa yake samun ƙiƙa ɗaya? To sai mu ce minti 100, minti 112, idan muka raba su biyu, sai mu ga cewa mun samu 56. Ma'ana mun samu minti biyu za ta shiga, so minti biyu za ta shiga. Idan muka raba so biyu, za mu ga muna da ƙiƙa 56. To ƙiƙa 56, yanzu muna neman ƙiƙa huɗu wata ya samu ƙiƙa 60, ya zama ya samu daraja ɗaya. To tunda mun ce kamar duk cikin minti 112 yana samun daraja ɗaya, wanda kuma mun ce kuma duk cikin minti 2, minti 2 da minti 2 da sawani 4 da kuma sawalis 18, kamar yana samun ƙiƙa ɗaya. To shikenan, idan muka ɗauka sai mu ce a minti 2, sai mu ce to idan muka ce to sawani, sai mu buga mu ce, sai mu ce to sai mu buga sawani times 56, abinda zai ba mun samu sawani 224. Sai mu raba mu ga duk sawani 60 kuma shina da ƙiƙa ɗaya. Sai mu ga to a sawani 224, sai mu ga ƙiƙa nawa ne. Sai mu ce suna da ƙiƙa ɗaya, biyu, uku. An samu ƙiƙa 3 da 44. To sai mu ce kuma sai mu ɗauki in sawalis, sai mu buga kuma sawalis 18, sai mu buga sau 56, sai mun samu sawalis 1008. Sai mu raba da 60 mu ga shi kuma a ƙiƙa nawa ne. Sai mu ce to ɗaya, biyu, uku, sai mu ga sawani nawa ne. Sai mu ce to sawani uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sai mu ce mun samu a sawani 16 da sawalis 48 abin da zai ragu. Idan muka ɗauki sawani 44 sai muka haɗa da sawani 16, abin da zai bamu, mun samu ƙiƙa ɗaya daidai. Ƙiƙa ɗaya muka samu ga baki ɗaya. To sai mu ce ƙiƙa uku, ƙiƙa uku ga ƙiƙa ɗaya, abin da zai bamu, zai bamu ƙiƙa huɗu. To idan muka ɗauki ƙiƙa huɗu muka haɗa ta da ƙiƙa 56, abin da zai bamu, mun samu ƙiƙa 60. Ƙiƙa 60 kuma shine zai baka a daraja ɗaya. Wanda mun ce duk minti 112 wata yana samun a daraja ɗaya, wanda kuma daraja ɗaya su kuma su ne kuma a ƙiƙa 60. Wanda kuma insha Allah duka ga wanda suke sauraron mu a wannan, ta wannan hanyar ce Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa a kalma alƙamar, Allah subhanahu ta'ala a ciki ya cire munzilolin ƙamar, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala a ciki kuma ya cire a duk mintunan da ƙamar yake samun ƙiƙa, da kuma mintunan da ƙamar yake samun daraja ɗaya, da kuma daraja nawa ƙamar ɗin yake samu a kan a munzila. Wannan kuma ya tabbata ne akan binciken da ni a cikin Alƙur'ani mai girma a ni gano haka. Sannan kuma idan muna son mu gane kuma wata a kullun a ɗigon haske nawa yake samu, domin wata duk lokacin da ya shiga munzila akwai ɗigon hasken da yake samu a kan wannan munzilar da yake ciki. Ɗazu mun ce a huɗun nan da ta rage ta ɗazu, wanda kuma za mu ce a wata duk minti 112 yana samun ɗigo 4 na haske. Duk minti 112 a wata yana samun a ɗigo 4 na haske. Wanda insha Allah shi ma wanda za mu zo mu yi bayani akan. Sannan kuma duk minti 28 a wata kuma yana samun a ɗigo 1. Wanda idan ka haɗa kuma a minti 28 so huɗu, sai mu ga cewa lalle wata duk minti 112 yana samun a ɗigon haske 4. Wanda kuma idan muka ce duk minti 28 wanda yana samun a kuma ɗigon haske 1. Wanda idan muna son mu gane cewa a jikin wata ɗin, ta inda wata ɗin haskensa zai fara, mu ƙaddara mu ce wannan wata ne. Sai mu ƙaddara mu ce to tunda wata a jikinsa shi ma a hasken yana bayyana ne daga ranar da aka haife shi, za mu ga ɗan sauran haskensa haka, za mu gan shi ya ɗan bayyana. To sai mu ce a duk lokacin da wata ya samu ya hau kan munzila ɗaya, yana samun ɗigon haske, yana samun ɗigon haske 4. To sai mu ga tsakanin inda wata ya fara samun haske zuwa ƙarshen haskensa a cikin shi ƙamar ɗin, a cikin jikin watan, haskensa yana kaiwa kilomita nawa? Hasken wata ɗin yana kaiwa kilomita nawa? Sai mu ce idan muka buga, sai mu ce to tunda a munzila ɗaya, sai mu ce tunda a munzila ɗin, sai mu ce to 4 sau darajar munzila, abinda zai bamu, zai bamu ɗigon haske 52. Zai bamu wata duk lokacin da wata ya shiga munzila har zuwa ya fita wannan munzila ɗin, abin da yake samun ɗigon haske shine yana samun ɗigon haske 52. Wanda kuma ɗigon wannan haske 52 shi kuma idan muka buga shi mu ga kilomita nawa ne a jikin watan, sai mu buga kuma sau, sai mu buga shi sau 60. Idan muka buga 52 sau 60, 52 sau 60, idan muka buga abin da zai bamu a kilomita 3,120. Daga lokacin da wata ya shiga munzila kafin ya fita a jikin wata ɗin, ba nisan da wata ya ma rana nake magana ba, a jikin wata ɗin, tunda a jikin wata ɗin yadda malaman falaki suka bayyana cewa a duniya ta nunka wata so huɗu. A cikin girman duniya shi wata yana ɗaukar kashi ɗaya. Don haka a jikinsa ma lokacin da yake a jikinsa, lokacin da ya nisanci rana, nisan da ya ma rana daban da kuma haskensa inda kuma Ya nisanci rana da kuma ƙaruwa haskensa daga jikinsa zuwa inda haskensa ya kai ƙarshe. Daga jikin wata inda haskensa ya kai ƙarshe a jikinsa, wanda yana a tafiyar kilomita 3,120 daidai. Tafiyar kilomita 3,120 yake samu a jikinsa, wanda daga wannan kuma ya kai wannan ɗigon, daga wannan kuma ya kai ɗigo, daga wannan hasken da ya kai ɗigo 52, wanda daga kuma lokacin za a ga ba za a sake ganin wata ba, wata zai bi rana. Wanda idan muka lura karatun da za mu kawo yanzu, za mu ga cewa a kullum daga ranar da wata ya bayyana, daga ranar da wata ya bayyana, za mu ga cewa wata yana jinkirtawa na minti 52 bayan rana ta faɗi ya bi rana. Ma'ana idan rana ta faɗi misali ƙarfe 7, to shi kuma wata zai samu minti 52 ya faɗi ya bi ta. Wanda wannan faɗuwar da wata ya yi iya digiri ɗin haskensa ne a jikinsa, wanda shi ne zai bi rana. Zuwa gobe kuma zai ƙara jinkirta minti 52, wanda ya zama ɗigo 104 kenan. Wanda kuma idan ya samu minti 104, wanda zai sake bin rana. Wanda haka wata zai ta jinkirta wannan minti 52 ɗin har zuwa ya cika haskensa, shine ranar 14 ga wata. Daga lokacin kuma ya cika haskensa, daga lokacin kuma sai ya zama cewa bayan rana ta faɗi, shi kuma zai jinkirta minti 52 sannan ya fito. Sannan gobe ma bayan rana ta faɗi zai jinkirta minti 104 sannan ya fito. Wanda za mu ga cewa a farkon wata haskensa yana ƙaruwa sanadiyar wannan ɗigo 50. Za mu ga cewa farkon wata haskensa yana ƙaruwa. Yau ya samu ɗigo 52, gobe ya samu ɗigo 52, jibi ya samu ɗigo 52, gata ya samu ɗigo 52. Haka zai ta samu har zuwa ya zama cewa yana nisanta rana. Wannan ɗigo 52 da ranar 14 ga wata ya gama cika haskensa. Daga nan kuma sai ya zama ranar 14 ga wata, idan wata zai fito, idan wata mai 20, idan wata mai 30 ne, sai ya zama ba zai bayyana ba sai bayan rana ta faɗi da minti, ranar 15 ga wata, ranar 15 ga wata, sai ya zama wata ba zai bayyana ba sai bayan rana ta faɗi, zai jinkirta wannan minti 52 ɗin, wanda kuma a lokacin da yake farkonsa yake jinkirtawa, bayan rana ta faɗi zai faɗi, sai kuma lokacin da aka je 15 ga wata, wanda kuma a wani ranar ba zai fito ba sai bayan rana ta faɗi, sannan sai abin nan, sannan sai ya fito. Wanda insha Allah duka muna kan bayani akan haka. Idan muka koma wancan karatunmu na baya, akwai abin da na ɗan manta da na ce muku, a 600 da awa 600, awa 660 in muka raba da 24, za mu samu wata yana kwana 27 da awa 12. Wanda idan muna son mu gane to awa nawa yake samu a kowane burji, idan muka raba awa 600, idan muka raba awa 660, muka raba ta da 12, abinda zai bamu awa 56 shida, wanda kowane burji in wata ya shiga yana samun awa 56. Awa 56 kuma za mu ga cewa tana da awa 48, suna da kwana biyu. Sannan sai kuma za mu samu awa 55. Awa 660 in muka raba da 12 zai ba mu awa 55 biyar. Za mu ga cewa yana samun awa 55 biyar a kowane burji idan ya shiga. Awa 55 biyar, awa 55 kuma shine zai baka kwana 2 da awa 7, ma'ana kwana 2 da rabin wuni da awa 1, wanda shi wata yake samu a kan kowane burji a wancan karatu da muka yi a baya insha Allah. Za mu yi bayani yanzu insha Allah a kan dalilin da yasa muke ganin wata duk ranar ƙarshen wata muke ganin wata ya zama ƙarami, da kuma duk ranar 14 ga wata da muke ganin wata kuma Ya zama babba. Wannan kuma yana faruwa ne sakamakon a lokacin da wata yake ya muna ƙarami, wanda ya riga ya yi nisa da duniyarmu, wanda kuma lokacin da yake kuma muke ganin shi babba ranar 14 ga wata, wanda lokacin kuma yana kusa da duniyarmu, wanda wannan ake kiran shi da falakil auji, da kuma a lokacin yana kan ƙololuwar aujinsa, ya kai ƙarshe kenan a da'irar sama. Daga nan sai dai ya juyo ya dawo kusa da duniyarmu, wanda kuma lokacin da ke kusa inda duniyarmu yake ranar 14 ga wata, wanda ya kai iya ƙarshen a kusancin shi a ga duniya, shi yasa muke ganin shi a abun a babba. Wanda za mu ga cewa duk ranar 28, duk ranar 28 za mu ga cewa gashi, za mu ga duniya, za mu ga cewa wata yana tsakanin rana da duniyarmu. Za mu ga wata shine tsakiya, shi yasa a wannan ranar sai muke ganin saboda hasken rana ya zama zai dushashe hasken wata, sai ya zama cewa ba za mu ga wata a wannan rana ba, saboda shi wata ɗin ya shiga tsakiya tsakanin rana da duniyarmu, shi yasa ba za mu ga watan ba. Wanda kuma a wasu malaman falaki kuma sun yi bayani suka ce shi a jikin wata, wata rabin jikin shi duhu ne, rabin jikinsa haske ne. Wanda kuma wata kuma yana kallon duniyarmu da fuska ɗaya yake kallon duniyarmu. Waccan fuska ɗayan kuma mai duhu, wanda shi kuma baya kallon duniyarmu da ita sai ranar 28, shi yasa sai mu ga cewa ba za mu ga shi watan ba. Sannan kuma daga lokacin da kuma ya zama cewa a ranar 14 ga wata, because lokacin da wata yake ne yana kan falakin aujinsa, wanda daga wannan lokaci ya kai ƙololuwa, shi yasa za mu gan shi ya koma ƙarami kuma yana kusa da rana a wannan lokaci. Wanda kuma za mu ga cewa daga lokacin da ranar 1 ga wata, wanda shine za mu ga gashi ya fara samun haske, wanda ya nisanci rana, wanda ya nisanci rana a wannan ranar. Za mu ga ranar 2 ga wata gashi yana ƙaruwa, wanda za mu ga a lokacin da yake kan munzilar baɗanar hutu, wanda ita rana tana kan wannan munzilar suna tare, wanda sai mu ga cewa a lokacin hasken wata ɗin ya dushashe, ba za mu gan shi ba. Wanda ranar 1 ga wata bayan an haifi watan ya bayyana, sai mu ga hasken shi a kamar haka, saɓanin ya nisanta da rana, wanda iya ƙarshen hasken rana yana kaiwa ne akan nan, wanda sai mu ga cewa ya bayyana a iya wannan zirin da rana bata dushashe ba, wanda shine za mu ga wata. Wanda za mu ga cewa ranar 2 ga wata ya ƙara nisantar rana, haskensa yana ƙaruwa. Sai ranar 3 ga wata za mu ga haskensa yana ƙaruwa, haka ranar 4 ga wata, haka 5 ga wata, haka ranar 6 ga wata. Ranar 7 ga wata sai mu ga kuma shi wata ɗin rabin haskensa, rabin ƙwallonsa ya cika da haske, rabinsa kuma da duhu. Saɓanin a lokacin kuma wancan haskensa ɗin rabinsa mai duhu yana kallon duniya, rabinsa kuma mai haske yana kallon, rabinsa mai duhu yana kallon duniya, rabinsa mai haske kuma yana kallon rana, sai mu gan shi haka. Ranar 8 ga wata ga yadda watan zai kasance akan wannan munzila. Ranar 9 ga wata, ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata, ranar 13 ga wata, sai ranar 14 ga wata. Ranar 14 kuma ga wata sai mu ga cewa a lokacin kuma ita duniya tana tsakanin wata da rana. Don haka a lokacin sai mu ga bayan rana ta faɗi, sai mu ga wata ya zama ya cika da haske, saboda a lokacin yana wata shi yana kusa inda duniyarmu akan wannan falaki na hariri, wanda ya kai iya matuƙar saukarsa, kusantarsa da duniya, wanda shine za mu ga wata ya cika. Wanda wannan za mu ga cewa yana nisantar rana yana ƙara haske. Wanda daga ranar 15 ga wata sai mu ga cewa a lokacin kuma ya fara kusantar rana, wanda sai haskensa kuma ya fara dushashewa. Haka ranar 16 ga wata, haka ranar 17 ga wata, haka ranar 18 ga wata, haka ranar 20 ga wata, sai mu ga nan haskensa duhu, nan wata ya zama kamar haka. Haka ranar 20 za mu ga wata ya zama haskensa a kamar haka. Sai ranar 21 shi ma za mu ga rabin ƙwallon wata ya cika da haske, rabinsa kuma duhu. Ranar 22 za mu ga hasken duhunsa yana ƙaruwa, sai 23 duhunsa yana ƙaruwa, 24 duhunsa yana ƙaruwa, 25 duhunsa yana ƙaruwa, 26 duhunsa yana ƙaruwa, 27 duhunsa yana ƙaruwa, 28 sai mu ga cewa shi wata ɗin Haskensa ya dushashe. To wanda ranar 28 na shi yake baka haskensa ya dushashe. To a lokacin da wata yake ranar 28 haskensa ya dushashe, ba za a gan shi ba, saɓan ba za a gan shi ba. Dalilin da yasa kuma ba za a gan shi ba, wanda in ma an gan shi a wannan ranar ba zai wuce minti 20 daga sallah asuba. Idan wata ya keto ba zai wuce minti 20 ba zai faɗa a hasken rana, ma'ana zai faɗa a cikin hasken rana, wanda kuma mun riga mun sani duk wani tauraro, ita rana a ma'aunin haskenta tana da daraja 15 ƙarfin haskenta a gabanta, sannan tana da daraja 15 a bayanta. Duk wani tauraro inda ya faɗa a tsakanin shi da shi da rana aka samu daraja 14 daƙiƙa 59, to wannan tauraron ba za a gan shi ba. Don haka duk ranar 28 idan an ga wata bayan sallar asuba, to ba zai wuce minti 20 zuwa minti 25 zai faɗa hasken rana ba. In kuma ya zama cewa a ranar 28 ba a gan shi ba, wanda ya riga ya faɗa hasken rana, yana cikin wannan daraja 15 ɗin wanda ba za a ga watan ba. Wanda kuma insha Allah duka mun yi karatu a baya a akan dalilin da ya sa haka, wanda mun yi karatu a baya a akan haka. Kamar yadda malamai suka ce cewa wata rabin a jikinsa rabin haskensa a duhu ne, rabin haskensa kuma a haske ne. A idan muka lura za mu ga cewa a shi hasken wata a ba jiki ba ne ba, amma kuma yana samuwa daga jiki a mai sanyi. Domin shi a jikin wata a Allah subhanahu ta'ala ya sanya sanyi a jikin wata, wanda shi wata kuma a jikinsa za mu ga cewa a jikin wasa, a jikin yadda wata yake, za mu ga shi ma wata inda yake a jikinsa za mu ga ya kamar yadda duniyar mu take, shi ma ƙasa ne, amma ƙasarsa sai dai kamar ƙasa ce wadda za a ce tana ɗan santsi, ba ƙasa kamar irin ƙasar nan wadda idan ake tona dutse haka za a ganta kamar da gilas gilas. Shi yasa duk lokacin da hasken rana ya je kan hasken wata, sai ya zama shi wannan jikin na wata ɗin ya riƙe hasken rana, sai ya zama cewa da shi ne wata yake ƙaddarawa Allah subhanahu wataala yake haska mana duniyar mu. Aiwa Allah subhanahu wataala cewa ash-shamsu tajri, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura. Sai muga cewa shi wata a jikin hasken shi wata yana samun haskensa ne daga hasken rana. Domin dalilin da yasa wannan ita wannan ƙasa ɗin ta wata ita ce wadda take riƙe hasken wata, wanda kama a ce gilas haka, wanda shi Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ƙasa tana riƙe hasken wata, shine sai ya zama cewa daga lokacin da rana ta haska wata, sai ya zama wata ya riƙe wannan hasken. Bayan rana ta faɗi sai ya haska muna a duniyar mu, wanda haka zai ta yi yana nisantar ta, hasken yana ƙara bayyana kamar yadda na kawo karatu a baya, wanda insha Allahu kuma za mu yi bayani kamar yadda duka abubuwan suke tafiya. Yawwa, a kamar yadda malamai suka kawo cewa a shi wata rabin jikinsa haske ne, rabin jikinsa duhu ne, wanda kuma duk ranar 28 za mu ga yana kallon fuskarsa da yake kallon duniya, fuskarsa a mai duhu ne. Sai mu ce to mu kaddara a wannan shine a sai mu kaddara mu ce, sai mu ce wannan ita ce rana, wannan rana ce, wannan kuma a falakin da kamar yake bi ne, wannan falakin da kamar yake bi. Sai mu ce wannan ranar 7 ga wata, ranar 14 ga wata, ranar 21 ga wata, ranar 28 ga wata, ranar 28 ga wata. Idan muka kaddara muka ɗauki misali kamar haka, mu kaddara wannan shine wata, yadda tsarin wata za mu ce wannan jikinsa ne mai duhu, wannan kuma jikinsa ne mai haske. Wannan za mu ga rabin haskensa mai duhu, rabin haskensa a mai rabin haskensa mai duhu, rabin haskensa mai haske. Mu kaddara ranar 28 ga wata, lokacin da wata ya zo akan falakinsa, wanda za mu ga cewa ya kai, wanda za mu ga cewa fuskarsa mai haske ita ce take kallon rana. Wannan kuma duniyar mu ce, wannan kuma falakin kamar ne inda yake bi yake zagaye duniyar mu.
Sai mu kaddara ranar 28 ga wata, sai mu kaddara za mu ga cewa a hasken inda kamar haskensa yake, sai mu ga shi yake kallon rana. Don haka wajen mai duhu sai mu ga shi yake kallon duniya. Wanda sai mu ga cewa to daga ranar 1 ga wata sai mu ga cewa wani ziri bayan ya bar rana haskensa zuwa ranar 7 ga wata kuma sai mu ga kuma muna ganin shi wata ɗin haka. Sai mu ga muna ganin sa haka. Sai mu ga muna ganin sa haka, saboda muna ganin sa haka ranar 7 ga wata, sai mu kaddara mu ga cewa a rabin haskensa za mu ga cewa yawwa, yawwa, gashi kamar haka. Sai mu ga cewa a rabin haskensa a nan za mu ga shi yake kallon duniya. Ranar 7 ga wata rabin haskensa za mu ga rabinsa ya cika a da haske, wanda shi ke kallon duniya, rabinsa mai duhu kuma sai mu ga shi ma yana kallon duniya, wanda ranar 7 sai mu ga ai rabin haskensa ne muke gani duk ranar 7 ga wata. Sai ranar 14 ga wata sai mu ga cewa a haskensa, a hasken sai mu ga cewa a fuskarsa mai haske wanda ita ce take kallon duniya ranar 14 ga wata, wanda za mu ga cewa ya gama nisantar rana, wanda duniya ce take a tsakaninsa da rana. Sai mu ga cewa ranar 14 ga wata haskensa ga baki ɗaya shine yake kallon abun nan a duniya. Sai mu ga wata ya cika haskensa. Sai kuma ranar 21 ga wata, wanda shi kuma har yanzu za mu ga cewa a rabinsa mai haske yana kallon duniya, rabinsa mai duhu kuma yana kallon duniya. Har zuwa ranar kuma 28 ga wata za mu ga cewa kuma ya sake juyawa, rabinsa mai haske shi yake kallon duniya, rabinsa kuma mai duhu shi yake kallon duniya. Wannan shine tsari akan abin da malaman falaki suka kawo game da tafiyar da wata yake yi. Za mu ga cewa daga ranar da aka haifi wata har zuwa ranar 14 ga wata, za mu ga cewa a wannan ranar wata a duniya, daga ranar da aka haifi wata, za mu ga cewa har zuwa ranar 14 ga wata, wanda rana tana gaban wata, sai rana ta faɗi sannan wata ya faɗi. Wanda kuma daga ranar kuma wanda wata zai dinga fitowa da rana yana faɗuwa da daddare. Wanda kuma daga ranar 15 ga wata za mu ga cewa kuma daga lokacin kuma har zuwa ranar 28 ga, har zuwa ranar 30 ga wata ko 29 ga wata, za mu ga kuma daga wannan ranar za mu ga cewa kuma sai wata ya faɗi sannan rana ta faɗi. Wanda insha Allah shi ma za mu kawo yadda tsarin yake tafiya. Wanda za mu ga cewa daga ranar 1 ga wata har zuwa 7 ga wata, za mu ga cewa a bayan rana ta faɗi, za mu ga shi kuma wata yana kuma a santar sama, a lokacin yana tsakiyar sama. Wanda kuma ranar 14 ga wata za mu ga bayan rana ta faɗi, za mu ga shi kuma a lokacin wata zai ɓullo. To menene ya sa duk ranar 1 ga wata sai ya zama cewa sai rana ta faɗi sannan wata ya faɗi, sannan kuma duk ranar 15 ga wata sai wata ya faɗi sannan kuma wata ya faɗi? Wanda ya kamata a ce daga ranar 15 ga wata har zuwa ranar 30 ga wata a ce watan shine yake faɗuwa kafin rana ta faɗi, domin wata yana gaban rana. Amma wani ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ranar 1 ga wata kuma sai a ga a lokacin kuma rana ce take gaban wata, wanda sai rana ta fito sannan wata ya fito. A wannan a ƙaddarawa Allah subhanahu wa ta'ala, duk ranar da wata zai kama a gan shi a duniya, wanda a wannan ranar sai rana ta fito sannan wata ya fito.
Wanda kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala ya magana a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala ya ce wa cikin suratul Shamsu, Allah subhanahu wataala ya ce wa shamsu wa duhaha wal qamari iza talaha. Allah subhanahu wataala ya ce yana rantsuwa da rana da hantsinta da kuma wata a lokacin da ya bi ta. Wanda shine zamu ga duk ranar da wata zai kama, zamu ga cewa a wannan ranar wata sai rana ta fito wata zai fito, haka sai rana ta faɗi wata zai faɗi har zuwa ranar 14 ga wata. Daga ranar 14 ga wata sai kuma wata ya faɗi, sannan rana a ta faɗi. Sannan ranar 1 ga wata zuwa ranar 14 ga wata, wata zai dinga fitowa da rana yana faɗuwa da daddare. Amma daga ranar 15 ga wata sai wata zai dinga fitowa da daddare yana faɗuwa da rana. Wanda kuma wata yana samun minti 40, wata yana samun minti 52 ya bi rana bayan rana ta faɗi. A wajen faɗuwarta, in ta faɗi shi zai samu minti 52 ya bi ta. Sannan kuma a wajen fitowarta ma zai jinkirta minti 52 bayan ta fito, shi sai ya samu minti 52 sannan ya fito. Rana ta biyu kuma za mu ce minti 52 so biyu zai samu minti 104 bayan rana ta faɗi, shi ma in ya same su sai ya bi ta. Haka kuma ranar 2 ga wata shi ma zai samu minti a 104 bayan rana ta fito zai jinkirta sannan ya fito. Haka lamarin yake tafiya a al'adar wata. Wanda kuma abin da ya sa ranar 28 ga wata muke ganin cewa wannan ranar wata yana riga rana faɗuwa, wanda a wannan zane na khatul istawa, wanda wannan zane shine ya raba sama da ƙasa, duniya ta sama wadda muke gani da duniya ta ƙasa wadda abun nan ba ma gani. Daga ranar da aka haifi wata, daga ranar da aka ce an haifi wata suna tare a da rana, rana za ta bar shi akan wannan zane na khatul istawa, ita za ta wuce gaba. Za ta bar shi akan wannan zane, domin za mu ga cewa ranar 28 ga wata za mu ga watan dai shine zai riga rana faɗuwa har zuwa 29 ma. Amma daga ranar da aka haife shi, cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya aje watan akan wannan zane na khatul istawa, sai ya zama daga lokacin rana ce za ta wuce gaba. Daga lokacin da rana kuma ta fito da safe, shi kuma watan yana bayanta. Daga lokacin da rana ta fito a da safe a cikin duniyar mu, gashi nan, gashi za mu ganta, shi kuma watan a lokacin ba zai fito ba sai ya samu minti a 52, sannan sai ya fito a duniyar mu sai mu gan shi. Haka kuma a ranar da kuma a ranar rawa, sannan kuma idan rana za ta faɗi, sai bayan rana ta faɗi, sannan shi kuma watan gashi nan za mu gan shi a nan a saman duniyar mu, shi kuma zai samu minti 52, sannan kuma ya faɗi ya bi rana. Wanda shine haka tsarin yake tafiya a ƙaddarawa Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai yanzu zan ɗan yi guntun bayani saboda na ga lokaci yana ɗan abun nan, zan ɗan yi guntun bayani game da a ranar da shi watan Ramadana a zai kama. A idan Allah ya kai mu, na a idan Allah ya kai mu ranar 10 ga watan 3 a shekarar miladiya 2024, idan Allah ya kai mu wannan rana, ranar 10 ga watan 3 watan March a shekarar miladiya a 2024, wanda shine ya yi daidai da 28, wanda shine ya yi daidai da 29 ga watan 8 na watan Sha'aban, hijira a 1445, wanda a wannan rana za a yi cikan muƙarana, za a yi cikan muƙarana, wanda kuma za a yi cikan muƙarana a cikin burujin a Hutu a kan daraja 20 daƙiƙa 17, wanda rana da wata za su yi cikan muƙarana a kan daraja 20 daidai daƙiƙa 17, wanda daga wannan ƙiƙa 17 nan, koda da sawalis, koda da awashir ɗaya aka samu, wanda shi yake nuna an haifi wata. Shi yake nuna an haifi wata, domin daga lokacin da aka haifi wata ɗin zai zama cewa daga lokacin zai fara nisantar rana, wanda kuma za a yi wannan cikan muƙarana kamar yadda na faɗa a daidai a daraja 20, wanda rana da wata dukan suna da daraja 20 daƙiƙa 17 bakwai, kuma a cikin burujin Hutu a kan munzilar a baɗanar Hut. Sannan kuma A daidai ƙarfe 10 da minti 1 na safe daidai za a yi wannan cikan muƙarana ɗin, za a haifi sabon jinjirin watan Ramadana insha Allahu, wanda kuma daga wannan lokacin kuma, daga wannan lokacin da aka haifi wata, wanda rana za ta faɗi a wannan rana a garin Abuja, za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 40, wanda zai zama cewa a tsakanin haihuwar wata zuwa rana ta faɗi, wanda za a samu awa 8 da minti 41. A wannan rana za a samu awa 8 da minti 41, wanda kuma a wannan ranar ba za a ga wata ba. Wanda a wannan ranar duk ba idanu ba, ko telescope za a sa a duniya ba za a ga wannan watan ba. Domin wata yana da ƙa'ida daga lokacin da aka haife shi, kafin ƙwayar idanu ta iya ganin shi, ko kafin telescope, na'urar hangen nesa, ta iya ganin shi, sai ya samu awa 12 da haihuwa, sannan na'urar hangen nesa ta iya ganin shi. Sannan kuma inda idanu ne, sai ya samu awa 28 da haihuwa, adadin munziloli, sannan ƙwayar idanu ta iya ganin shi. Wanda za mu ga cewa a wannan ranar ma ta ranar 10 ga watan 3, a wannan ranar ma ƙasar Saudiya ma ba za su ga wata ba. Ƙasar Saudiya ba za su ga wata a wannan ranar ba, ko da telescope za su sa, wanda su ma za su tabbatar da cewa a watan Sha'aban kwana 30 zai yi, domin sai ranar 30 wanda watan zai bayyana. Domin na gaya muku a ƙa'ida, idan aka haifi wata zuwa rana ta faɗi, sai watan ya samu awa 12 da haihuwa tukuna na'ura hangen nesa za ta iya hango shi. Amma ko awa 11 watan ya samu, na'urar hangen nesa ba za ta iya hango shi ba. Wannan shine ƙa'ida na ranar da za a ga wata, shine ranar 11 ga watan 3, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Sha'aban na shekara na hijira 1445, wanda insha Allah kuma a ta inda za a ga watan a wannan ranar, za a ga watan daidai tsakiyar yamma. Za a ga watan a tsakiyar yamma za a gan shi. Muƙaddara mu ce misali, muƙaddara mu ce misali a nan wajen ne a yamma, nan daga nan zuwa nan yamma. To daidai tsakiyar yamma, duk wanda yake son ya ga wata a wannan ranar zai kalli wata daidai tsakiyar yamma. Sannan wata yana da wata tsayuwa da yake yi. Wani lokaci za mu ga wata ya karkata haka, yana kallon arewa ko yana kallon yamma, ko kuma lokaci za mu ga ya karkata, kamar ya karkata yana kallon, ƙahoninsa sun karkata suna kallon wani ɓangare, ya raba yamma da ɓangaren kudu, ya raba ta biyu yana kallo haka. Amma wannan watan yadda za a gan shi a tsakiyar yamma, za a ga watan daidai haka. Za a ga tsayuwar watan haka, za a ga tsayuwar watan insha Allah a wannan rana. Haka za a ga watan. Za a ga gabaki ɗaya watan yana kallon sama. Insha Allah haka za a ga watan a tsakiyar yamma. Ga wanda yake son ya gani, haka zai ga watan a tsakiyar yamma insha Allah. Yadda na haka za a ga watan tsayuwarsa kuma a tsakiyar yamma. Insha Allah ranar 11 ga watan 3 na Bature, shekara 2024, shi ya yi daidai da 30 ga watan Sha'aban, wanda insha Allah za a ga wannan watan, wanda watan zai bayyana a wannan rana insha Allah. Wanda kuma daga wannan rana kuma watan kuma zai samu minti 21. Wannan rana kuma watan zai samu minti 21 ya faɗi. Bayan rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 41, shi kuma watan zai faɗi ƙarfe 7, zai faɗi ƙarfe 7, zai faɗi ƙarfe 7 da minti 1. Zai faɗi ƙarfe 7 da minti 2 zai faɗi. Zai faɗi ƙarfe 7 da minti 2 ko? Na'am. A ranar 29 he nake magana. Ranar 29, a ranar 10 he. Ranar 10, a ranar 10 ga watan 3, wanda nace za a haifi watan amma ba za a gan shi ba, shine watan zai faɗi, rana za ta faɗi a wannan ranar. Rana za ta faɗi A wannan ranar ƙarfe 6 da minti 41, shi kuma watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 1. A wannan rana ta 10 ga watan uku na Bature, wanda shi daidai da 29 ga watan Sha'aban, yadda ni faɗa. Wanda na ce ba za a ga watan ba, ta da Saudiya ba za su ga watan a wannan ranar ba sai ranar 11 ga wata uku, wanda shi daidai da 30 ga watan Sha'aban. A wannan ranar za a ga watan, wanda kuma a wannan ranar, ga wanda yake so ya ga wani lokaci watan zai faɗi, bayan rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 41, shi kuma watan zai faɗi a ƙarfe 7 da minti 54. Watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 54. Duk wanda yake son ya gane lokacin da wata zai dinga faɗuwa bayan rana ta faɗi, to daga lokacin ranar 1 ga wata, kullum ka ƙara ma wata minti 52. Idan rana ta faɗi, sai ka tara wa'annan mintunan. Misali sai muka ce wata ya samu kwana 4. Misali sai muka ce wata ya samu kwana 4. To idan muna son mu gane ranar 4 ga wata yaushe wata zai faɗi bayan rana ta faɗi, to sai mu ce 4 sau minti 52. Idan muka buga 4 times minti 52, abinda zai bamu minti 208. Minti 208 kuma sai mu ce suna da awa nawa? Suna da awa ɗaya, biyu, uku. Suna da awa 3, suna da awa 3 da minti 28. Suna da awa 3 da minti 28. To a wannan rana ta 4 ga wata da muke so mu gane yaushe watan zai faɗi, to shikenan, sai mu ce a rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 41. Idan muka ɗauko wancan minti 20 muka ƙara shi akan minti 40, zai bamu a ƙarfe 7 kenan. Sai mu ce ƙarfe 7. Idan muka ɗauki awa 3 muka saka ta a kan ƙarfe 7, zai bamu ƙarfe 10. Sai ya zama ƙarfe 10 na dare. Sai mu ce minti 8 ga minti 1, zai zama watan zai faɗi ƙarfe 10 da minti 9 na dare. Wanda kuma haka mutum zai dinga duk lokacin da kake so ka gane bayan rana ta faɗi wannan watan yau yaushe zai samu, awa nawa zai samu ya faɗi. To sai ka lura, sai ka ɗauki kwanakin watan, kamar da misali sai ka ɗauki kwanakin watan, sai ka buga da minti 52. Abin da ka samu sai ka raba su da awoyi, sannan kuma sai ka ga wani lokaci rana ta faɗi. Sai ka dinga jefa wannan awoyi akan awa da rana in ta faɗi har zuwa ƙarshen awar da aka samu. Wannan shi yake nuna maka da kamar ya samu wannan lokacin, kana diba ɓangaren yamma ba za ka gan shi ba. Wanda bayanan suna da yawa, wanda insha Allahu saboda gada ya zama na cika na ɓata lokaci, amma ga wanda yake son ya sani haka, in ma kana son ka san wata daga ranar 15 in ga wata, in kana son ka gane wata kuma wani lokaci zai fito bayan rana ta faɗi, domin daga ranar 15 ga wata sai ya zama shi watan sai rana ta faɗi zai dinga fitowa. Saɓanin ranar 14, saɓanin ranar 1 ga wata, sai rana ta faɗi watan zai faɗi. Ranar kuma 14 a 15 ga wata, sai rana ta faɗi sannan watan ya ɓullo. Shi ma haka za ka yi. Ranar 15 ga wata sai ka zubar da 14 in ga wata, sai ka ɗauki ɗaya. Sai ka ce to ɗayan nan yanzu wata yana da kwana ɗaya, ko kuma sai ka wata yana da kwana ɗaya, sai ka bar shi, sai ka ce to ɗaya so ɗaya, ɗaya so ɗaya so ɗaya, ɗaya so minti 52, kaga zai baka minti 52. To shi kenan, so minti 52. To bayan rana ta faɗi sai ka ɗora minti 52 akan wannan awa da rana ta faɗi in akai. To wata yana samun wannan mintunan, za ka ga ya keto daga gabas. Ranar kuma 16 ga wata, kaga ya zama in ka zubar da 14, kaga saura biyu. Sai ka ce biyu so minti 52, kaga minti 104. To kuma a wannan ranar bayan rana ta faɗi sai ka ɗora wannan mintunan awa 1 da minti 44, sai ka ɗora su akan awa da rana ta faɗi, wanda kuma za ka ga cewa rana tana faɗuwa watan zai keto. Misali ranar 16 ga wata, Rana ta ba da ƙarfe 6 da minti 40 misali. Cikin 15 in muka zubar da, cikin 16 in muka zubar da biyu, kaga saura in muka zubar da 14, cikin 16 in muka zubar da 14, kaga saura biyu. Sai ka ce to biyu sau minti 52, kaga abin da zai baka minti 104. Minti 104 kuma suna da awa ɗaya, kaga da minti 44. Awa ɗaya da minti 44 suke da shi. Idan tun da rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 40 daidai misali, sai ka ɗauki cikin minti 44, sai ka ɗauki minti 20 sai ka ƙara a kai. Kaga ya zama ƙarfe 7, shine ya zama ƙarfe 7 saura minti 24, sai ka ɗauki awa ɗaya sai ka sa a kan ƙarfe 7, kaga zai baka ƙarfe 8, zai zama wata zai fito ƙarfe 8 da minti 24. Bayan rana ta faɗi a ranar 16 a ga wata, wata zai keto ɓangaren gabas ƙarfe 8 da minti 24. Wanda insha Allahu haka mutum zai ta yi, wanda insha Allahu haka mutum zai ta yi har zuwa ranar ƙarshe ga, har zuwa ranar 28 a ga wata, wanda shi zai baka ranar 14 a ga wata. Wanda za ka ga cewa a ranar 14 a ga wata ɗin, ranar 14 ga wata ɗin za ka ga cewa a yadda lamarin yake, kamar yadda ranar 14 ga wata nice, a shi wata a lokacin da sai rana ta faɗi idan mai 29 ne, a wata mai 30 wanda nace sai rana ta faɗi zai keto, sannan wata mai 29 shi kuma a ranar 14 a ga wata, shi kuma a lokacin da rana za ta faɗi zai keto, za su yi a muƙabala. Haka ranar 14 a ga wata ɗin, lokacin da wata ɗin zai faɗi da safe, shi ma zai zama idan mai 30 ne, shi ma sai bayan watan ya faɗi rana za ta keto. In kuma mai 29 ne, lokacin da watan ya je ɓangaren yamma zai faɗi, a lokacin ita kuma ranar za ta keto. Wannan shine ƙa'ida yadda ake gane wata a wanda zai yi kwana a 29 da wanda zai yi kwana 30, da kuma yadda wata ɗin yake tafiya a cikin wannan, insha Allahu, a da'ira a ta falakin a burujai. Wanda kuma kamar yadda muka ce a wannan ranar kuma, wanda shi wata kuma a duk minti ɗaya yana samun, duk minti ɗaya yana samun, duk minti ɗaya yana samun kilomita 60 a tafiyar da yake yi ta jiki, ba tafiyar da yake yi ta haske ba, tafiyar da wata yake yi a ta jiki. Duk minti ɗaya wata yana samun, duk minti ɗaya wata yana tafiyar kilomita 60. Kamar yadda muka ce cewa a ƙa'idar wata ba zai yiwu idan an haife shi daga haifuwarsa sai ya samu awa 12, wanda daga shi ne awa 12 watan zai iya bayyana a gan shi. Idan aka samu saɓanin haka ba za a ga watan ba, wanda mun ce a lokacin da wata zai faɗi rana, a lokacin da za a haifi wata, wanda ranar 20, ranar 10 ga wata ba za a gan shi ba, hatta da Saudiya ba za su gan shi ba sai ranar 11. A ranar 20 da a ranar 10 ɗin, wanda nace a ranar 10 ga watan uku za a haifi wata, wanda Saudiya da Najeriya ba za su ga watan ba sai ranar 11 ga watan uku, wanda ya daidai da 30 ga watan Sha'aban za a ga watan, wanda a wannan rana ta 10 ɗin za mu ga awar da take tsakanin rana da wata, rana a ta faɗi daga haihuwarsa awa 8 ne da minti 41. Awa 8 da minti 41 kuma sai mu ga cewa suna da minti nawa. Sai mu ga awa 8 da minti 41, sai mu ga in muka ce 60 a sau 8 za mu ga minti 480. Sai mu ce, sai mu haɗa da minti 41, sai mu ga yana da minti 521. Idan muka buga minti 521 a so 60, sai mu ga muna da 30,000. Ina wancan abin nan nawa? Sai mu ga muna da 30,000, muna da 30,000, muna da 31,000, muna da 31,260. Wanda wannan 31,000 260 shine kilomita ɗin da wata ya tsere ma rana, wanda ya nisanci rana, wanda kuma ba zai yiwu a ga wata a tsarin wannan kilomita ɗin ba har sai ya zama shi wata ɗin, idan muka buga an samu awa 12, awa 12 suna da minti nawa? Sai muga awa 12 suna da minti 720. Minti 720 kuma idan muka buga shi sau 60, sai mu ga minti yana da kilomita, sai mu ga 43,200, wanda a ƙa'ida ba za a ga watan ba har sai ya nisanci rana na tsawon kilomita 43,200, wanda shine zai zama ya nisance ta. Muƙaddara wannan rana ce, sai ya zama nisan da yake tsakaninsu da rana an samu kilomita 43,200. Amma saɓanin wannan nisan da yake tsakanin shi da shi da rana ne, ba nisan da yake tsakanin haskensa da jikinsa ba, kamar da ni karatu ɗan a baya. Domin daga wannan aka samu, idan aka samu wannan kilomita 43,200, wanda kuma idan muka diba kuma za mu ga cewa a wannan kuma shine watan kuma za a iya ganin watan da na'ura hangen nesa, wanda zai mu bada cewa a jikin watan shi kuma a wannan lokacin kuma shi kuma watan ya samu, sai mu ga shi kuma a wannan lokacin watan a jikinsa ya samu a nisan jikinsa na haske ya samu nisan kilomita 1,560. Sai mu ga a hasken wata ɗin, daga inda hasken wata ɗin ya fara a jikinsa zuwa ƙarshensa ya samu kilomita 1,560, wanda idan an sa na'ura hangen nesa wanda za a iya ganin shi a wannan ranar. Idan kuma magana ce ta gani da idanu, wanda na gaya muku idan wata ya zama cewa za a gan shi gani da idanu ne, wanda sai ya samu awa 28 shine adadin munziloli, wanda awa 28 ɗin nan kuma shine zai baka daraja 15 ta rana, wanda sai ya nisanci rana da daraja 15, wanda a wannan lokacin ne za a iya ganin wata, wanda daraja 15 ɗin nan shi ya daidai da awa 28. Wanda kuma a lokacin da yake da za a gan shi da, wanda lokacin da za a gan shi da kuma awa 12 da na'ura hangen nesa, wanda kuma lokacin sai ya tsere ma rana da daraja 7 da rabi a ma'aunin hasken rana, a ma'aunin digiri na hasken rana, wanda idan idanu ne za su gan shi daraja 15, sai ya tsere ma hasken rana da daraja 15, wanda shine daidai da awa 28. Wanda in kuma da idanu, wanda idan kuma da na'ura hangen nesa ne za a ga watan, wanda sai ya tsere ma rana da daraja 7, sai ya tsere ma rana da daraja 7 da kuma daraja 7 da rabi, wanda kuma za a iya ganinsa. Ko kuma tunda ita rana tana da shi wata ma'auninsa, a yadda ma'aunin wata yake, wata yana da daraja 12, ma'auninsa wata gabansa yana da daraja 12 na haske, haka kuma bayansa yana da daraja 12 na haske. Ko kuma ya zama cewa sai ya tsere ma rana da rabin darajarsa ta haske, shine daraja 6, ma'ana ya bar jikin rana an samu daraja 6, wanda za mu ga cewa daga lokacin da aka haifi wata ɗin zuwa rana ta faɗi a wancan rana 29 ga watan Sha'aban, za mu ga watan duka-duka ya tsere ma rana da daraja 5 ne da wani abu, bai kai daraja 6 ba. Shi yasa zai zama hata da garin Saudiya ba za su ga wata a wannan rana ba, su ma za su cika wata ne ya zama kwana 30. Wanda insha Allah dai duka bayanan suna da yawa, amma insha Allah ina ga za mu ɗan dakata a nan, wanda insha Allah kuma idan Allah ya kai mu bayan sallah, wanda za mu fara karatu gadan-gadan, wanda insha Allah a kullum za mu yi darasi ɗaya. Amma insha Allah ga wanda ba su kalli darasinmu na farko ba da na biyu, da Allah su je su kalli darasinmu na farko da na biyu kafin su kalli wannan na uku ɗin a YouTube channel ɗinmu, Wanda kuma a YouTube, wanda ga wanda yake son zai rubuta koyon ilimin falaki a Sauƙi TV, wanda insha Allah zai same mu. Sannan abin da yasa akwai abubuwa da yawa na ƙarin bayanai wanda ya kamata mu yi, amma saboda ƙarancin lokaci gaskiya za mu tsaya a nan, saboda akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu kawo akan abin da ya shafi maganar ƙamar da kuma maganar rana, amma saɓanin abubuwa. Sannan kuma a karatukan da muke so mu ci gaba da koyarwa, na farko za mu koyar da ilmul hai'a da kuma ilmul tanjim da kuma ilmul taqwim, ma'ana ilimi na kalanda, yadda za ka san yadda za ka yi kalanda na saboda tsakanin abin da ya shafi tafiyar rana da wata, domin a cikin burje a cikin shi ne a wannan tsarin ake bi ake cire a kalanda. Sai kuma tafiyar su ɗabi'ar taurari, inda suke fitowa, tanjim, inda suke fitowa da inda suke, da kuma yadda za a san nahiyar da kowane tauraro yake a ta ɓangaren duniya, da kuma yanayin tsayuwarsa da sauransu. Wanda mun riga mun sani a cikin waɗannan taurari ga baki ɗayansu, rana da wata su ne kawai ba sa yin ruju'i. Shi yasa ya zama cewa da su ake yin kalanda, domin su ne kawai suke tafiya da sakan da minti, suke tafiya farko da nukuɗa da kuma wadda bata kai, wadda ta fi sakan gudu, sai kuma sakan, sai kuma minti, sai kuma awa, sai kuma kwana, ma'ana sai kuma wata, sai kuma shekara. Wanda sanadiyar rana da wata ba sa yin ruju'i, saɓanin sauran kawakibus sayara su suna yin ruju'i. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala bai sanya su a matsayin wanda za a gane a lissafin shekaru da su ba. Wanda insha Allah kuma za mu koyar da shi ilmu tanjim, yadda za ka san kowane tauraro da inda yake, da inda mahudar burje take, da inda kowane tauraro yake, da inda dukkan taurari suke na wani ɓangarori ga baki ɗaya a na duniya. Sannan za mu koyar da kuma ilmul ha'a. Ilmul ha'a kuma shine wanda za ka san a ɗabi'ar taurari, dacewarsu da rashin dacewarsu, wanda duka dai a ɓangare na shari'a, wanda shari'a ta yi magana akan wannan ɓangare, amma insha Allah za mu kawo dalilai da dama wanda insha Allah kuma za mu bayyana akan haka. Wanda daga cikin dalilin da za mu kawo, kamar abin da ya shafi sanin lokacin ruwa ko sanin faruwar wani abu, wanda mafi yawan mutane suna iddia'in cewa kamar shi malamin taurari kamar ya san gaibu, wanda kuma lamarin ba haka yake ba. Shi ilimin gaibu ya kasu kashi uku. Ilimin gaibu wanda yake haramun, wanda yake kuma baka da wata hujja, wadda baka da wata hujja kawai ka ce abu zai faru ba tare da ka samu wani dalili na wata hujja ba. Amma idan muka lura su taurari, Allah subhanahu wata'ala shi da mu da taurari duk Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, domin taurari aiki ne na Allah. Yawwa, su kuma a taurari aiki ne na Allah, da mu da taurari duka aiki ne na Allah, su kuma da mu da taurari mu ne aikin. Yawwa, don haka shi Allah subhanahu wata'ala ya sanya taurari domin mu gano wasu abubuwa daga ciki. Eh, yawa, mu gane wasu abubuwa daga ciki, wanda misali ko ba akan maganar taurari ba, yanzu misali akwai wani abun da wani mutum zai iya yi, kaga ba sanar da kai akai ba, amma saboda dalili na shaidan wannan abun, iya wannan abun a wani abu zai iya faruwa da shi, wanda kaga za ka cewa wani ga kai abu kaza, in kai abu kaza, abu kaza zai faru da kai. Su ma haka taurarin ne. Misali mutum ne ya zauna a tsakiyar kwalta, sai babban mota irin manyan motocin nan ko katafila, sai ya kwanta za ta zo ta wuce kuma za ta taka kan shi. Kai ka san kafin ta taka kan shi, kai ka san tana taka kan shi, ka san mutuwa zai yi. To kaga wannan shi ma gaibu ne, amma kuma me yasa ya zama gaibu? Ai kafin ta taka shi, kai ka ce lalle in ta taka shi a zai mutu. To kafin ta taka shi, kaga kai ka san tabbas ana taka shi kan shi fashewa zai yi, zai mutu. Kaga kenan ka san zai mutu. To su ma haka taurari, haka Allah subhanahu wataala ya sanya su da dukkan abubuwan da za mu iya ganowa tattare da su, wanda su ne dalili na gane za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba, wanda su ne dalili. Domin akwai wani hadisi manzo sallama da yake cewa a inna khiyara ibadillahi alladhina yura'una shamsa wal qamara wan nujuma li zikrillah. Manzo Allah sallallahu a wani hadisin sama ya ce lalle zababbin bayan Allah su ne waɗanda suke kiyaye rana da wata da taurari domin ambaton Allah. Yana ma daga cikin abin da yasa a dukkan wanda ya fi ku sanin tafiyar taurari, Lallai zai fi ku sanin yadda zai yi addu'a yadda Allah subhanahu wata'ala zai karɓa, wanda duka tsari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wanda duka akwai abubuwa da yawa wanda zamu zo mu yi magana a kansu akan abin da ya shafi a ilimin a falaki, wanda insha Allah kuma zan dai dakata a nan. A wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Na'am.